Bismillahir Rahmanir Rahim. Na tsane shi kashi na 5. Da haka sauran amaran su ma kan ta kasance a gefen kowannensu don ba wadda gwarzon nata ya saurara mata. Mufida ta ranar Asabar rabanta da fitowa cikin site ɗin nasu. Ba gidan amaryar da ta je, duk hanyar da ta san za ta ga Muzaffar ba ta bi. Kwata-kwata bai damu da ita ba, yakan manta ta a cikin jerin waɗanda ya sani. Har ka gabansa kawai yake cike da miskilanci. Shirye-shiryen komawa sama yake yi Canada. Fitowar ta falo kenan ta iske Yasinat da Hanna suna kallo. Hanna na riƙe da big size ɗin ice cream tana sha. Tunda take kallon robar ice cream ɗin ta jiranta ya biya. Kuma kanta ne Ammi ta hana a saka ice cream a cikin fridge ɗin gidan ma. Kusa da kanwar tata ta zauna, "Sweet baby, baby sis, kallo ake yi ne haka?" Mufida ta faɗa tana sakarwa Hanna murmushi. Hanna na jin sunan da ta kira ta da shi, ta san ice cream ɗin take so, yasa ita ma ta sakar mata murmushi ta ce, "Ya Nahar, will you drink?" Hanna ta tambaya. Da sauri ta ɗaga mata kai alamar eh. Gaba ɗaya ta miƙa mata robar ta ce, "You can drink, you can drink it all, all, I'm okay with it," in ji Hanna. Gyaɗa mata kai Mufida ta alamar gamsuwa. Dan ta fara shan ice cream ɗin hankali kwance. "Hanna, Hanna!" Hamad yake kwala twins sister ɗin tasa kiran. "Na'am my bro, come on, come, I'm here at the falo," ta amsa masa. "Oya, give me my ice cream. That bros brown for." Kasa ida magana yayi gani yadda Mufida ta sarƙe take faman tari. Da ya tsaya mata. Kallon Hanna tai ta ce, "Who brought this ice cream for you?" "Bros Muzaffar," bata ta bata amsa a taƙaice. "Kuma kika bani?" Na ta tambayi Hanna, still tana saka hannunta a cikin bakinta don ta jawo ta yi vomit. "What is there don na baki, sis? And you are the one that said I should give you. Ni me laifi na to?" Wani saka ɗan yatsa ta wanda ya sa ta jawo vomit ɗin da ƙarfi, da gudu ta faɗa toilet tana kwarara amai. Gabaki ɗayan su da ido suka bi ta suna tambayar kansu me hakan ke nufi. Gaba ɗaya sai da ta kwarara abin da ke cikin ta sannan ta brush. Domnit, ta yaya za ta ci abinci ko abin sha da ya fito ga hannun mazinaci? Never in life, ta faɗa a fili. Magana bata daga kunnen kowa ba sai kunnen Mosby, wadda fitowarsa kenan daga part ɗin dad. Ɗagoyin da za ta yi karaf ya faɗa cikin nasa, wanda ya tsaye ya yi folding hannuwansa. Ita yake kallo, amma za ka rantse ba ita yake kallo ba. Ya raki minti 4 yana kallon ta kamin ya bar wurin. Siririn tsaki ta ja ta bar wurin ita ma. Ranar Monday Muzaffar ya koma Canada. Rayuwa na ta yi inda yanzu Mufida ke shirye-shiryen fara zana WAEC. Mufida fara ce, amma farinta ya bambanta da na sauran yaran gidan. Tana da tsayi daidai gwargwado, sai dai ba ta da jiki, sai dai tana da shape mai kyau da ɗaukar hankali. Wannan kenan. Na rasa me yake damun Hamra, kwata-kwata bata ɗabi'a na masu hankali, kullum cikin shirme take, tana ban abubuwa kamar yar fari. Wata rana idan na ga tana wani abu sai na ga kamar an yi min furfuranta, Umma ta faɗa cike da damuwa. Amma bai kamata ki sa kanki cikin damuwa ba, Hauwa. Duk da na san halin Hamratu, amma insha Allah komai mai wucewa ne. Wata rana ko an ce ta yi ba za ta yi ba. Ki ba ta ɗan ƙanƙanin lokaci. Inno ta faɗa cike da kwantar ma da Umma hankali. Dan suka ci gaba da fira, duk da duk mafi yawan fira akan Hamra ne. Suna cikin haka ta faɗo da wani bala'in gudu. Da mugun tsalle ta tsallake kafafun Inno sai cikin bedroom. Dukkan su cike da mamaki suka bi ta da kallo. Sai suka ji ana buga ƙofa da ƙarfi ana kuma faɗin, "Za mu haɗu da ke ne. Sai mun ci kaza kaza abin ubanki. Sai mun ci abu kaza kazar ubanki." Wannan kenan. To duk ranar Monday su Mufida ke zuwa sashen Mami Jamila take koya masa abubuwa kamar su food, snacks, beverage, shawarwari and so on. Duk wani abu da ya danganci rayuwa. Rayuwar gidan na tafiya kan tsari. Auren su Humi ne set na biyu da aka yi a Maitama family. Ko yanzu akwai set ɗaya kamun set ɗin su Mufida. Lafiya ƙalau tafta, amma kamar kada su dawo. Haka ta ji kanta na sara mata. Idan tana juya mata nan take kamannin da suka canza, fuskar ta yi wani kolo. Fuskar ta yi wani irin kolo da ƙyar take iya kai kanta bedroom ɗinsu. Kwanciya ta kamun lokaci ƙanƙanin jikinta ya fara fusga, sai cira take tana wasu sambatu marasa ma'ana da gurnani. Kwanakin nan ta fara wannan ciwon mai kama da shafa aljanu, ta fita a hayyacinta ta yi fiyo da ita. Ganin Hasina ta shigo bata gane har bai sa ta miƙe ta nufi ɗakin Mufida. Yadda ta ga Mufida yasa ta shiga ruɗu, addu'o'i take karantawa tana shafa mata. Nan take bacci ya awon gaba da ita. Wannan kenan. To taron jama'a ne, an yi gungu sosai. Yarinya ce wadda ba za ta wuce shekaru 20 20 ba, ta haɗu ya haɗuwa daga gani money sun ratsa su. "Wallahi cikin ka ne Muzaffar," ta faɗa da wata iriyar murya. "Duk makarantar nan wa nake mu'amala da shi kamar ka? Crush boy. Don haka ka san don ubanki me yake faɗa ne?" Ya faɗa yana riƙo hannunta ta baya. Tana ƙoƙarin faɗawa ƙirjinsa. Iya tsorata ta yi, amma ganin wannan shine hope ɗinta. "Kada ka ce baka san ina da cikin ka ba har na tsawon 3 months ba," ta faɗa tana wani kafe shi da ido.
Wanda ya saki limsassun idanunsa yana kallon yadda take pressing, don shi gabaki ɗaya gani yake kamar wa'azi take yi. A zuciyarsa yake faɗin, lalle yarinyar nan bata san wane ne Muzaffar ba. Zaune kawai take a cikin Toronto University, amma yau zaki san wane ne ubanki. Hannu ya sa ya aza saman lips ɗinta cikin muryarsa mai kashe illahirin jiki wanda ke canza mutum yanayi. Take kuma sa shi ya tsinci kansa a cikin tsaka mai wuya. Ya ce, "Haka ne baby, amma yanzu in front of these guys," ya faɗa yana nuni da yatsan sai ce, "Za mu what we are doing in secret so that we can get twins baby," ya faɗa yana kashe mata ɗayan idonsa. Kwata kwata she didn't understand what he meant, but sai ta yi taking kamar he accepted her conversation ɗinta. Haka yasa ta sakar masa wani ƙayataccen murmushi wanda rabon da ta yi irin shi tunda ta fito daga palace ɗinsu. Bata yawo ne ba sai ji ta ya fara ƙoƙarin zuge mata zip. Ga lalata bishi ido tana kallon sa, bata aune ba sai ji ta doguwar rigar ta a ƙasa. Nan take yan school ɗin suka barke da ihu. Da sauri ta duke ƙasa tana mai ƙara jan rigar ta ta sama. Sauran riƙo hannun ta a karo na farko ya saki wani munafikin murmushi. "What is this, baby? Menene abincin kunya a nan? Ciki fa ke sharing na yi miki. What is wrong in mun yi abin da muke a can da muka yi shi a nan? I think there will not be a problem," ya faɗa yana ƙoƙarin saka hannunsa a cikin. Da sauri ta ja baya amma ya ki sakinta. Sai ma ƙoƙarin yake sanya ta a jikinsa. Da ƙarfi ya fusgo ta ta faɗa jikinsa na aka ƙara sakin ihu masu tabi na yi. "I swear kin ji, idan har you did not tell the truth about this your trash word, wallahi sai na miki rashin m a wurin nan," ya faɗa yana cizon kunnenta. She doesn't know the time bakinta ya furta. "All what I told her is lie," ta faɗa tana rantsa idanunta saboda wani abu ta ji ya mamaye ta. Kallon mutanen da ke wurin ya cike da izza da takama ya ce, "Get lost and vamos here." Nan take aka watse aka bar wurin, amma banda wani saurayi da kuma Isha da ta kasa motsawa. Da ganin kamannin guy ɗin nan kasan shi ma da ganin sa tantiri ne, dan duniya ne. Eyeball ɗinsa kaɗai za ka kalla ta nuna maka haka. Holding hannuwansa yana jiran ya ji mai guy ɗin nan zai ce, duk da yana da show 9:30, gashi past 9. Kallon Isha wadda ta buɗe idonta, hannunta ya je ya riko, amma ta yi saurin ɓoye hannun baya tana zabga masa harara. Ta ja tsaki. Karo na biyu ya je ya riko hannunta amma ta ƙara ja baya cike da tsiwa ta ce, "Me haka ne Faruk? Bana son iskanci fa." Ha ha, ya saki dariyar iskanci. Na nawa kuma Isha? Gara ma ki bari mu more juna. I think it will be better for us, for our baby ko? Da kai da wa? Ta faɗa tana sakar masa harara a karo na biyu. Da ni da ke, ya bata amsa. Wallahi wallahi ka ji na rantse ko maza sun kare ba zan kuma yarda da kai ba. Ni yanda kake gani ina da wanda nake so. Da me yafi ne? Ya tambaya. Bata kai ga bashi amsa ba suka saukan muryarsa a makaranta alamar a kamar almara. Haka dai abubuwa da yawa ya bashi amsa. Shegege suka bi shi da ido, musamman ma Faruk da ya shaƙa iya shaƙa ji yake kamar ya shaƙe Muzaffar. Hannu ya saka ya zo ya ce, "Let's go baby." Ba tare da ta Musa masa ba ko tunanin komai ba ta ɗaura hannunta a saman nashi. Jan mota ya da ɗan ƙarfi har yana ƙoƙarin buge Faruk wanda ya tsaye speechless yana kallon motar. Bayan wucewar motar ya saki tsaki haɗe da murza yatsansa na biyu suka ba da sauti. Yake cewa, "Za ku san kunya da Faruk." Tukinsa yake lafiya cike da nuna damuwa kamin ya ce, "Ina zan aje ki?" Ya faɗa har sau biyu amma bata ji ba. Haka yasa ya kallo inda take. Tana da kyawu iya kyawu, amma kwata-kwata shi bai ga kyawunta ba. Idan ta alimshe 5 ago da suka wuce take tunawa. Lalle yadda ta ɗauki Muzaffar ba ƙarami ba ne ba. In fact ita fa tsoro ma yake bata, dan yau ta yadda Musfi ba ƙaramin ɗan iska ba ne ba. "Ke," ya faɗa da ɗan ƙarfi wanda ya sa ta dawowa cikin hankalinta a firgice. Ta sauke masa big eyes ɗinsa. "Ina zan kai ki?" Ya faɗa yana shan ƙamshi. "Ni ma ban sani ba," ta bashi amsa tana lumshe idanunta kamar mai jin bacci. Bai ce komai ba ya ci gaba da driving. To gidansa mafi kusa ya ajiye ta ya kama hanyarsa zuwa show ɗin da ake gare sa. Wannan kenan. To bayan wata 2 abubuwa da yawa sun faru a ciki har da karewa ɗin su Mufida suna zaman jiran fitowarta, amma duk da haka ba sa zaman banza. An saka su a catering school inda Mufida ke koyan makeup, food, snacks and beverage. Then last tana koyan laying, yadda ake shimfiɗa da decoration ɗinsa. Sauran ma haka suke, sai dai har yanzu Mufida ma tana fama da ciwo inda yanzu har ya fi worse ma bisa ga watannin baya, musamman dai period ɗinta. Mufida yarinya ce shiru shiru, ba ta son hayaniya kuma ba ta da ƙoƙarin ba ta da tana da ƙoƙarin ta ta kowane gefe. Matsalar ta dai kafiya, tafiya kafiya, musamman idan ta tsani mutum. Idan ta ce ba ta son abu to ya zaune ba za ta taɓa kallon wannan abun da daraja ba, ko da ko me yayi mata.
Amma fa akwai ɗan banzan tsoro kamar farar kura. Yau ina lissafi watan Bros Muzaffar 7 rabon shi da Naija. Na yi missing ɗin sosai, Jannat ta faɗa tana lumshe idanunta. Na gama sanin I'm in love with Bros Muzaffar. I love him and I love with him. I can't do without him. Ta faɗa tana wani fusgan numfashi mai zafi. She's the only know how she is feeling. She love him more than herself. Sosai Musfi ke kashe ta. Kallon pictures ɗinsa take yi da ke hannunta. Ɗaukar hannunta ta kai saman lips ɗinsa tana zagayawa. Tana zagaye wannan colour ɗin na lips ɗin nasa tana tafiyar da ita. Take take ji kamar ta tsotse shi. Dukkansu da kallo suka bi ta, amma banda Mufida wadda kacokan hankalinta yake kan wayarta tana wani browsing. Me kika ce ne, Nusra? Ta faɗa tana zara ido waje. Cewa ne I'm in love with Bros Muzaffar. Ko akwai wani abu ne? Jahan ta faɗa tana kafe Nusra ɗin da ido tana jiran ta ji me za ta ce mata. What? Nusra ta faɗa tana dafe gabanta. Me too, ta nuna kanta. I love him and what I know I can't do without him. Nusra ta faɗa tana rolling eyes ɗinta. Wallahi ƙaryanki ki so abin da nake so. I swear Hamma Muzaffar is mine, ta faɗa tana nuna hannunta akan ƙirjinta. Ha ha ha, Nusra ta ƙyalƙyale da dariya. Wannan gargaɗi haka Nurul Jahan, sai ki ce ya ce yana son ki ne? Ni, ta nuna kanta, da Hamma Muzaffar sai mutuwa, mun zama tsintsiya ɗaya. Ƙaryarki wallahi, ya Muzaffar sai ni. What is this guy? Kadra ta faɗa cike da damuwa. Me yasa kika yi magana ne, Kadra? Just leave them to continue this trash. They are damn insidiously. That is why they are wasting their precious time. Mufida ta faɗa tana miƙewa tsaye. You guys surprise me wallahi, Kadra ta faɗa tana ɓata fuska. Bai kamata kuna wannan abin ba wallahi kwata kwata. Wallahi kun ji kunya ya Muzaffar. Wai ya wai common ya Muzaffar, lalle wallahi wallahi ba ku da class. Bai ma kamata a ce ina bin ku ba. Menene ke ga ya Muzaffar ne? Farin shi ya ruɗe ku ko kuma kyawunsa na banza? Wallahi ni har kunya nake ji a ce ya Muzaffar dan uwana ne. Amma don tsabar lalacewa irin taku ba ku ga abin so ba sai shi. Oh Allah, wallahi duk kun fice min a rai. To anan za mu tsaya, sai ku biyo mu.